Wannan keyboard ɗin har ya fi wanda na kawo muku shekaran jiya abin al'ajabi da yawa. Misali, wannan keyboard da kuke gani, za ku iya sallama sau ɗaya a cikin shi, kawai ku maimaita ta ta koma har sau 100. Kun gani? Kana rubuta, gashi salam ce, ga ta har guda 100. Kawai sai kai kwafi, sai ka je ka tura wanda zaka tura, sai ka zo kai pasting ɗinta. Kana pasting, in ka tura zai ga, a'a, ta yaya ka zauna ka rubuta gashi nan salam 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 har guda 100? Bai san kuma ba wai tsayawa kai ka rubuta ba, sau ɗaya ka rubuta kai pasting. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda wannan keyboard yake da kuma kalar sauran abubuwan da suke ciki. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Kawo Technology. A yau na zo muku da wani bidiyo ne mai kyau, mai kayatarwa, na wani keyboard ne na zo muku da shi, zan nuna muku. Kamar yadda shekaran jiya na zo na nuna muku wani keyboard Blue Text, to wannan keyboard da zan nuna muku shi yanzu har ya ma fi Blue Text abu mai kyau, mai kayatarwa. Ku dai kawai ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ganin wannan keyboard ya yake, yaya sunan keyboard din, sannan kuma ta yaya za ka yi aiki da shi. Ga masu buƙatar wannan keyboard, kawai zan ajiye muku link a description din wannan bidiyon, sai ka taba sunan bidiyon, zaka ga description din, na ce muku ga link din keyboard din, kawai sai ka taba shi ka ɗauko shi. Mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Yauwa, yanda keyboard din yake dai shine wannan, za ku gan shi. Wannan ita ce fuskar keyboard din. Kawai in ka tashi sai ka shiga. Kana shiga zai ɗan yi searching kaɗan, suka ce da kai "Please wait." Kawai sai ka ɗan jira shi, ba wani damuwa bane ba. Idan kana so su ma bayanin yanda za ka yi aiki da keyboard ɗin da yanda keyboard ɗin yake, sai ka taɓa next ɗin nan. Idan kuma baka so su ma bayanin, su koya ma yanda yake, kawai sai ka skip. Mu bari kawai mu ringa next dan nuna muku. Kun ga gashi nan suna nuna muku yadda za ka yi aiki da shi. Bacin ka gama, kawai zai kawo ka nan. Ita ce fuskar keyboard ɗin. Yadda za ka saita keyboard ɗin a wayar ka kai aiki da shi shine, daga sama ga wani gu an sa "Chat style for WhatsApp", kawai sai ka taba shi ka kunna. Kana tabawa sai ka yi allow. Bacin kaya allow, gashi suka ce "Allow permission", zaka bashi izini ne, ka bashi dama ya ringa yi aiki a wayarka, sai ka taba allow permission ɗin nan. Kana taba zai kawo mana gashi nan "Chat style for WhatsApp", sai ka taba shi. In ka taba, ga wasu "Use service", kawai shi ma sai ka taba, sai kai okay. Yanzu haka ka kunna wannan keyboard a wayarka domin zaka riƙa aiki da shi. Kawai bacin ka gama zai kawo ma nan. To yadda cikin keyboard ɗin yake, abubuwa ne da dama a ciki. Gashi nan big text, emoji text, love text, flip text, gashi nan su direct chat dai, something like dai. Kaga zaka iya ma dawo da saƙon WhatsApp idan aka goge ma ta cikin wannan keyboard. Yanda yake, bari fara nuna muku big text din. Big text din yanda yake, kawai in ka shige shi zaka gani gashi nan rubutu ne zaka yi, zai mayan ma da shi manya-manya masu kyau, duk kalar da kake buƙata. Misali, yanzu kawai sai na rubuta kawo. Da na rubuta kawo ɗin nan, kun ga gasu nan, wai nan styles ne masu kyau na kawo. Ga su nan, wai nan duk kawo aka rubuta da su, kun gan su. Kawai sai ka zaɓi wanda kake so. Ko misali yanzu ni misali ina buƙatar wannan, kawai in ka shige shi ga wani gurin sai kai kwafi. In kai kwafi sai ka je kai pasting, ka tura wa duk wanda zaka tura. Bari ku gani. Kun ga kawai in kuka paste sai ku tura mutum. Kun ga gashi nan kawo, sai mutum ya mamaki, a'a, wannan ta yaya kai turo min da wannan abin? Kaga ka ba wa mutum mamaki. Bacin wannan big text din kuma, wani abin al'ajabin da zan nuna muku a cikin nan gashi shine love text ɗin nan. Yadda zaka aiki da love text ɗin nan shine zaka rubuta kalma sau ɗaya, sai ta maimaita sau adadin da kake so, amma iya zuwa 100. Misali yanzu kawai sai na rubuta kawo. Kana rubuta kawon nan, kun ga sau ɗaya na rubuta ta, to zaka iya maimaita ta koma har sau 100. Kun gani? Kawai ga sai ka taɓa generate text ɗin nan. Kana taɓa generate text sai kai kwafi. Kana yin kwafi sai ka je kai pasting, ka tura wanda zaka tura wa shi. Zai yi mamaki, a yaushe ka samu dama har ka rubuta mai rubutu gashi nan ɗaya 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 guda 100? Bai san kuma ba tsayawa kai ka tsara ba, kawai sau ɗaya ka rubuta ka je ka shiga ta wannan keyboard ka yi aiki da shi. Sannan bacin nan love text, gurin da zan nuna muku guri na da dama, za kuma ka iya yin rubutu ma. Yanzu kamar yanzu sai na rubuta salam, za ka iya rubutawa a mayamma da ita gaba ta koma baya. Yadda za ka shirya, sai ka taɓa wannan reverse ɗin nan. Kana taɓa reverse sai ka taɓa ga wata 'yar kibiya nan, daga nan sai ka taɓa ta. Kana taɓa sai ka ƙara taɓa reverse ɗin, za ka ga ya fito ma. Ɗan jira ku gani. To nan bai ma fito ba. Kawai za ka iya, in kuma kana so su juya ma shi, gashi nan. Kun ga gashi nan Sun juya ma shi sama ta koma ƙasa. Shi ma in za su yi ma reverse din, sai ka ƙara taɓawa. Reverse din ne dai gashi nan ya kiwa something dai. Gashi nan zaka iya jujjuya shi duk inda kake so. Kun gani, zaka iya juya shi duk inda kake so. So gashi shi ma gaban, kun ga ta koma baya. Bacin nan, inda zan nuna muku a wannan keyboard gurare ne da dama. Ga wani kuma wai text style. Shi ma in ka shiga style, styles ne mai kyau. Kun ga kamar a shekaran jiya da na nuna muku blue text ɗin nan, wanda za ka yi wa mutum rubutu ya gan shi manya, kuma ga su na ruwan bula. To a ta wannan keyboard ma za ka iya. Misali, kamar in ka rubuta "salam", kun ga shi, gashi a nan na sama blue text na. Ga style nan masu kyau. Wannan ya ma fi wancan wanda na nuna muku jiya. Ga style na, idan irin wannan ne, gashi, sai kai kwafi. In kai kwafi, sai ka je ka wa mutum paste. Idan wani style din ne ma daban kake so, ga style nan masu kyau, masu kayatarwa, duk sai ka taba su domin ka je ka tura mutum. Kun kamar wannan, kuna so, sai ka je kai kwafi. In kai kwafi, sai kai wa mutum paste. Kawai sai kai pasting na wannan. Kana yin paste, sai ka tura, sai mutum ya ga a ta ya ka tsaya kai mai wannan rubutu mai kyau. Something dai, ga nan dai abubuwa da dama dai, wasu ma sai kun yi bincike. Kuma ga wani guna an samu, sai za ka iya taba shi. Gashi nan duk style style ne masu kyau da duk sai kun zauna kun yi bincike a kansu za ku gani. Wasu abubuwan ba sai na faɗa muku ba. Kun ga gashi nan, za ka iya ma yin zane ne. Kun gani, zane ne already an masu ko za ka ɗauka ka je ka tura mutum. Ga su nan kala-kala ne da dama. Kun ga wani ɗan mutum ne aka haɗa shi. Za ka iya ɗauka. In ka ɗauka kai kwafi ɗin nan, sai ka zo kai wa mutum paste. Kana yin paste na shi, gashi mutum zai ga a ta ya kai wannan zanen. To kun ga abun mamaki, wannan keyboard yana da kyau sosai, sai dai kun same shi. Kawai ku je ku samu shi a description na wannan bidiyon, na ajiye muku shi. Sannan kuma za ka iya dawo da sakonnin da wani ya goge ta WhatsApp. Kun ga in kuka shiga, sai ka yi allow. Kana yin allow, duk wani chatting da aka goge ma za ka gan shi. Ni yanzu da ke ba a goge wani chatting ba shine, da a ce an goge, kun ga kawai zan gan shi a nan. In chatting ne aka goge, zai zo min a nan. In hoto ne wani ya turo mun ya goge dan kar gani. To wannan keyboard, gashi keyboard ne amma mai abubuwan al'ajabi da dama a ciki. Ku dai wannan keyboard, kawai ku je description na wannan bidiyon na. Idan a Facebook kake gani, a saman sunan, a kasan sunan bidiyon, zan ce muku ga link din keyboard ɗin nan. Idan kuma a YouTube kake gani, a description za ga shi, na ce ma ga link din keyboard ɗin nan. In ma a TikTok kake gani, daga ƙasa zan ce ma ga link din keyboard ɗin nan. Duk sai ka ɗauko shi, ba wani keyboard ba ne mai wahala. Duk dai sauran abubuwan sai ma kun yi bincike a cikin su za ku gano. Nan na kawo ƙarshen bidiyon. Ni ne naku Ali Dan Inuwa Kawo Dan Gatan Yabo mai sahibu taji. Mu haɗu da ku a cikin wani bidiyon domin ganin yadda zan ƙara kawo muku wani abin al'ajabu mai kyau, mai ƙayatarwa, wanda zai ƙayatar da ku. Na gode, wassalamu alaikum. Mu haɗu da ku a wani bidiyon. Wassalamu alaikum.